Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani haka, muna tsakiyar fadar gwamnatin jihar Jigawa a Banquet Hall, inda aka gudanar da muhimmin taro na arewacin Najeriya domin tunawa da Sir Ahmadu Bello, wadda Sir Ahmadu Bello Memorial Foundation, wato gidauniyar Sir Ahmadu Bello ta gudanar, inda an samu sarakunan arewacin ƙasar nan da dama, gwamnoni da wakilin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wato Sanata Ibrahim Hassan Hadejia, inda aka gudanar da lancoci da dama wadda aka farko matsalolin arewa da kuma irin abubuwan da wato arewa za ta amfana. Manya-manyan mutane daga sassa daban-daban na arewacin ƙasar nan, arewa maso yamma, arewa maso gabashin ƙasar nan, duk gaba ɗaya sun ƙaraso wurin nan, da kuma sarakuna irin su Yobe, Gombe, Adamawa, Dutse da sauran wurare da dama da lokaci ba zai ba mu damar faɗo su ba.
It is proud Wanda cultural entertainment display. Your Excellency.
Jigawa abar alfaharinmu, kaɗan daga cikin gudanarwar da aka yi kenan.
Mataimakin shugaban ƙasar Sanata Kashim Shettima, wanda mataimakin shugaban ma'aikatansa Sanata Ibrahim Hassan Hadejia ya wakilta, ya ce matsalolin ilimi da ke addabar arewacin Najeriya ba sabbi ba ne, sai dai buƙatar ɗaukar matakai na gaske. Ya yaba wa jihar Jigawa, wadda ke cikin jihohi huɗu kacal a ƙasar nan da suka zarce kaso 26 cikin 100 na kasafin kuɗi ga ilimi. Yana mai cewa wannan abin koyi ne da sauran jihohi da ya kamata su kwaikwayi irin wannan. Dole ne mu daina mayar da hankali kan karatun boko kaɗai. Ilimin sana'a da ƙwarewa suna matuƙar muhimmanci a duniya a yau. Haka kuma dole mu yi amfani da fasaha wajen rage giɓin malamai da ke akwai. Sanata Hadejia ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya na baiwa ilimin 'ya'ya mata muhimmanci tare da goyon bayan shirye-shiryen gidauniyar Sir Ahmadu Bello Memorial Foundation, musamman a fannin bunƙasa jarin ɗan adam. A nasa jawabin, gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya ce babban abin alfahari ne ga jihar ta karɓi baƙuncin wannan muhimman taro wanda ke tunawa da rayuwa da gagarumar gudunmawar marigayi Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, ga ci gaban arewacin Najeriya. Namadi ya yaba wa gidauniyar Sir Ahmadu Bello a ƙoƙarinta na raya koyarwa, haɗin kai da ci gaban matasa, yana mai cewa shirye-shiryen gidauniyar sun taimaka matuƙa wajen bunƙasa ilimi da ci gaban al'ummar Arewa. Babban abin alfahari ne ga jihar Jigawa ta karɓi baƙuncin wannan muhimmin taro. Gidauniyar Sir Ahmadu Bello na ci gaba da raya ilimi, haɗin kai da ci gaban matasa a arewacin Najeriya, kuma muna yaba mata. Shi ma gwamnan jihar Gombe kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa Muhammad Inuwa Yahaya ya ce taken laccar bana ya zo ne akan lokaci, yana kira da a ɗauki matakan gaggawa wajen rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Taken laccar bana, samar da ilimi mai inganci da daidaito ga kowa a arewacin Najeriya, lokacin aiki na gaskiya, ya zo akan lokaci kuma ya dace da manufofin Sardauna na jagoranci na gari. Muna kira ga duk masu ruwa da tsaki su daina magana kawai, su tashi tsaye wajen magance matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta da kuma raunanan da ba sa iya zuwa makaranta, musamman marayu da sauransu. A nasa ɓangaren, Sarkin Dutse Alhaji Muhammad Hamim Nuhu Sunusi ya ce matsalar tsaro ita ce babbar barazana ga ci gaban Arewa, yana mai cewa ba tare da tsaro ba, duk wani yunƙurin gwamnati na ilimi da tattalin arziki ba zai haifar da sakamako mai ɗorewa ba. Ba tare da tsaro ba, duk wani yunƙurin ci gaba ko a ilimi ko tattalin arziki ba zai yi nasara ba. Dole ne mu haɗa kai wajen magance matsalar tsaro a Arewa. Da take yin muƙala, Farfesa Rukayya Ahmad Rufa'i, tsohuwar ministar ilimi, ta bayyana cewa arewacin Najeriya ta zama cibiyar duniya ta yaran da ba sa zuwa makaranta sakamakon talauci, rashin tsaro, al'adu da gazawar shugabanci. Arewacin Najeriya yanzu ta zama cibiyar da yara ba sa zuwa makaranta a duk faɗin duniya sakamakon talauci da suka baibaye su da kuma rashin tsaro, al'adu da kuma gazawar shugabanni da muke fuskanta ko kuma da muka fuskanta.
Dole ne mu tashi domin zage dantse don gyara wannan al'amarin. Ta jaddada cewa makomar zaman lafiya da ci gaban Arewa ta ta'allaka ne kacokan akan ilimi. Sanata Hassan Fulata ya tofa albarkacin bakinsa. Haka sa gashi ka halarci wannan muhimmin taro na tunawa da Ahmad Bello a wannan jiha tamu ta Jigawa. Kusan me zaka ce game da wannan taro?
To, alhamdulillah, taro ne wanda ya ƙunshi abubuwa biyu ko uku. Na farko, tunawa da mazan jiya Sir Ahmadu Bello da gudunmawa da ya ba da wajen gina ilimi, da kuma kasidar da aka gabatar akan makomar ilimi a arewa, da kuma gudunmawa da gwamnatocin arewa suke badawa wajen bunƙasa sha'anin ilimi a arewa. Kuma alhamdulillahi mun amfanu da kasidar.
Masu jawabi a taron sun amince cewa sai an haɗa kai tsakanin gwamnati, sarakunan gargajiya, malamai da al'umma baki ɗaya ne za a iya magance matsalar ilimi da tsaro a arewacin Najeriya.
I do solemnly affirm.
A nan kuma, a jiya Laraba 21 ga watan Janairun shekarar nan da muke ciki ta 2026, gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya jagoranci bikin rantsar da manyan sakatarori uku, wato permanent secretaries a turance, a zauren majalisar zartarwa da ke fadar gwamnatin jihar Jigawa a Dutse. Gwamnan ya bayyana naɗin a matsayin nauyi mai girma da kuma amana da za a bayar da ita gaban Allah da al'ummar jihar Jigawa.
As human being, you can never, never, never satisfy that one.
Ba za ku taɓa iya gamsar da kowa ba a matsayinku na mutane, amma abin da ya fi muhimmanci shi ne ku nemi shiryarwar Allah a duk abin da za ku yi. Ku tuna cewa wannan aiki ba don faranta wa mutane rai ba ne, illa don hidima da kuma amana da za a tambaye ku a kai. Gwamna Namadi ya ce an zaɓi sabbin manyan sakatarorin ne bisa gaskiya, riƙon amana da jajircewarsu wajen aiki. Yana mai jaddada cewa al'ummar Jigawa, ciki har da marasa ƙarfi, za su tambaye su hisabi akan duk abin da suka aikata. Ya buƙace su da su yi aiki tuƙuru, su kasance masu addu'a tare da ɗaukar wannan muƙami a matsayin ibada.
I give all praise to guide.
Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da kuma mai girma gwamna bisa wannan amana da aka ɗora mana. Muna alƙawarta wa gwamnatin Jigawa da al'ummarta cewa za mu yi aiki da gaskiya, ƙwarewa da cikakken riƙon amana. Wakilin sabbin manyan sakatarorin ya ce sun karɓi wannan nauyin cikin tawali'u da jajircewa, tare da yin kira ga jama'a da su ci gaba da yi musu addu'o'i domin samun hikima da ƙarfin gwiwa wajen sauke nauyin da aka ɗora musu. Bikin rantsarwar ya samu halartar manyan jami'an gwamnati, shugabannin ƙananan hukumomi, iyalai da sauran masu ruwa da tsaki. Gwamnatin jihar Jigawa ta bayyana wannan rantsarwa a matsayin wani muhimmin mataki na ƙarfafa nagartar mulki da inganta ayyukan gwamnati a jihar Jigawa.
You have a very good partner in Jigawa State.
A nan kuma, gwamnatin jihar Jigawa ta ƙara ɗaukar muhimmin mataki wajen bunƙasa harkar noma ta hanyar zurfafa haɗin gwiwa da cibiyar binciken noman amfanin gona a lokacin rani, wato IITA. Wannan na daga cikin ƙudurin gwamna Malam Umar Namadi na sauya fasalin noma a jihar. Tawagar ƙarƙashin jagorancin mataimakin darakta janar na IITA, Mr. Abdullahi Dahiru, ta bayyana shirinta na haɗa ƙarfi da gwamnatin jihar Jigawa domin aiwatar da shirin sauya fasalin noma da ya dace da buƙatun jihar Jigawa.
And we are ready on behalf of IITA.
Mun shirya tsaf mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin Jigawa da al'ummarta domin aiwatar da wannan shiri. Tawagarmu ta ƙunshi ƙwararru a fannoni daban-daban na noma, kuma muna da cikakken shiri na kawo sauyi mai ɗorewa. Tawagar ta kuma buƙaci a daidaita batun ƙasar da IITA ke amfani da ita a jihar domin ayyukan bincike tun kusan shekaru 25 da suka gabata, domin ƙara ƙarfafa haɗin gwiwar da ke tsakaninsu. Da yake jawabi, Gwamna Malam Umar Namadi na jihar Jigawa ya bayyana noma a matsayin ginshiƙin tattalin arzikin Jigawa, yana mai cewa gwamnati ta ɗauki noma a matsayin kasuwanci, ba kawai abin dogaro da ruwan sama ba. Manomanmu suna da matuƙar muhimmanci a gare mu, Don ƙarfafa su, dole ne mu haɗa tsari na gwamnati da ƙwararru masana. Wannan haɗin gwiwa da IITA zai taimaka wajen ƙara yawan amfanin gona da inganta tattalin arzikin al'ummar jihar Jigawa.
Out of that place.
Gwamnatin jihar Jigawa ta tabbatar da shirinta na aiwatar da duk abin da aka cimma matsaya a kai tare da ci gaba da haɗin gwiwa da IITA, wanda ake sa ran zai amfanar da manoma kai tsaye tare da ƙarfafa tsarin abinci a jihar. Gwamnan ya kuma gayyaci ƙwararrun IITA da su yi aiki tare da cibiyoyin bincike na jihar domin ƙara bunƙasa ilimi da sabbin dabaru a fannin noma. Haɗin gwiwar da ke tsakanin jihar Jigawa da IITA na nuni da sabon fata ga manoman jihar, inda ake sa ran noma zai koma ginshiƙin ci gaba da wadata.
Ali Rabiu Ali, labaran Bahasa.